الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنورة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah da ya raya mai kama wannan rana ta Alhamis. Yau muna 12 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, wacce ta daidai da 10 ga watan Afrilu, watan huɗu kenan, watan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan shekara ta 2025. Cikin nazari da muke yi a taƙaice a cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan mun waye gari cikin karanta ta, muna duba nassin Qur'ani mu fassara gwargwadon abin da ya sawwaka, alal aƙalli dai wanda yake bibiya yake karantawa ya ji mai alƙur'anin yake faɗa, ko da dai ba littafin tafsiri ne a hannunmu ba, amma ba mu da dogaran fassarar kanmu da kanmu, gwargwadon abin da muka ji malaman suna faɗa haka muke ɗan kwatantawa. Muna cikin suratu Ali Imrana, sura da take bayani akan maganar Sayyida Maryam da Annabi Isa da kuma abubuwa da yawa. Shi dai Alƙur'ani bai bar komai ba, in ji Allah. Allah ne ya ce ba mu bar komai ba, ba mu sakaci cikin Alƙur'anin nan cikin kawo komai ba. To za mu tashi akan aya ta
69.
Aya ta 69. Kada mai bibiyan mu ya manta, a duk inda yake magana ake ta Ahlul kitabi, musamman Yahudawa da suke da da'awa da fankama da cika baki, su Allah ma nasu ne, ba wani na Allah sai su, kawai ba mai samun rahama sai su. Si ta runto, Alƙur'ani yake tona musu asiri. In sun kawo abu kaza sai ce ba ku san tarihi ba ne. Can kaga aya ta 65, abin da Allah ya ce, ya ku abota littafin nan, me yasa kuke kafa kuke jayayya ne akan lamarin Annabi Ibrahim? Kuna ta cewa kakanku ne, eh mun ji. To kuna ta kawo abin da babu, kun ce bai Yahude ne, to ba ma a saukar da Attaura ba ko Injila sai bayan Annabi Ibrahim. Sai kuwa kalmar Yahudanci tana intisabi ne zuwa mutanen Annabi Musa. To ya za a ku ci Annabi Ibrahim bai Yahude ne bayan Annabi Ibrahim shi ya haifi Annabi Ishaqa? Annabi Ishaqa ma ba bai Yahude ba ne, bai ma san Yahudancin ba. Annabi Ishaqa ya haifi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub bai san Yahudanci ba, shine ma Isra'ila din asali. Shi Annabi Ibrahim ba bani Isra'ila ba ne, Annabi Ishaqa ba bani Isra'ila ba ne, Annabi Yaqub ma ba bani Isra'ila ba ne, domin shine Isra'ila. To ba su zama ma bani Isra'ila ba, latana kuma a zo maganar Annabi Yaqub ya haifi ‘'ya'ya har a samu tauraro a cikinsu, shine Annabi Yusufu, a yi masa abin da aka yi masa a cikin hukuncin Allah, ya zo Misira har magabatansa su dawo ƙarƙashin sa Misira. Daga nan bani Isra'ila su ci gaba da hayayyafa har zamani ya ja shekaru bayan shekaru, a zo a haifi Annabi Musa, har a yi ta gwagwarmaya da Fir'auna. Duk an karanta wannan. Me ya kawo a ce Annabi Ibrahim ba Yahude ne? Sai fa bayan Annabi Musa aka samu magana Yahudu din ma ba a saukar da Attaura. Wannan jiya mun faɗa, tarihi ake koya mana. Kada mutum ya zo ya kama rinto akan abin da yake ba a yi abun ba, ba a yi ba, ta nake sai an yi ne za a ba da hukunci. Mun ba da labarin abokin ango da aka sa ɗaurin aurensa, ya ba shi kati, ashe wanda aka ba katin ba zuwa zai ba, ba san abin yake ba, kuma an ɗaga bikin. Wai washe gari kuma ya same shi, jiya mun zo taron biki, taro yawa, jama'a sun ma yawa, muna ta gaisawa amma ba gane ba ma. Ya ce ai ba ba, kaga bai ba, sai dai kai wata ƙarya kuma.
To dai a zamanin Annabi Ibrahim ba saukar da Attaura da Injila ba sai bayansa. Ba ku da hankali ne, in ji Alƙur'ani. Ba ku da hankali, ba ku san alimul gaibi kuke gaya wannan abun ba. Da shi ne Allah ya ce ga kunan ku nan kuna yin ja'in ja, kuna kafa hujja cikin abin da aka baku na ilimi, abin da kuka sani. To kuma me yasa kuma kuke jayayya cikin abin da ba ku da ilimi bayan Allah shi ya sani ko ba ku san komai ba? Aya gaba su ce to Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne daga yau. Shine ai ma kana Ibrahimu yahudiyan. Kar wanda ya sake cewa Annabi Ibrahim ba Yahude ne, ba Yahude ba ne, kuma ba Nasaran ba ne, domin kawai ne da awa yake. Kamar yadda muka yi karatu, Yahudawa su ce Annabi Ibrahim nasu ne, ba Yahude ne, Nasara ma haka, baƙaƙen kafirai ma arna Larabawan Maka sai su ce Annabi Ibrahim nasu ne, ai ga yadda yake. Allah ya ce a'a, ba Yahude ba ne, ba Nasare ba ne, walakin kana hanifan musliman, shi miƙaƙƙe ne, ɗoɗar ike, shine hanifan, ɗoɗar musliman, musulmi ne. Kuma wa ma kana minal mushrikina, ba daga cikin wai mushrikai yake ba. Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne, bai tara Allah da komai ba. Shine ma qulubu tauhidi, shine ma qulubu tauhidi shi Annabi Ibrahim. Allah ya ce bari mu gaya maku gaskiya, inna aulan nasu bi Ibrahim, so waye mutanen Annabi Ibrahim, wa suka fi cancanta ga Annabi Ibrahim kamar hilaki su wa yake da awa, kowa yana so ya ce nagari na kowa ne, kowa ya ce shi na Annabi Ibrahim ne kwana. To mafiya cancanta a mutane wanda za su ce suna Annabi Ibrahim ne, lallazi na taba'u, tabbata waɗanda suka bi shi Yi ware da gaske, wanda ya bi abu shi ne mai shi, amma baka bi abu ba sai da awa, sai zarar da awa, ni ne wane, ni dan wane, jikan wane.
Kawai.
To Allah ya buge bakin Yahuda. Wani karatu ne a nan muka ɗauko shi yan uwa, sanin halitta, sanin mutum, sanin ɗan nagada. Ɗan nagada in bai yi takarar ba yana cikin matsala wallahi. Kuma wannan abin ila yawmil qiyamati, duk mutumin da ya gaji alhairi to ya ƙoƙari yayi alhairi, ya ɗabbaka alhairi, ba zallar da'awa ba. Zallar da'awa kam Yahudu sun fika, zallar da'awa kam Nasara sun fika, zallar da'awa kam mushrikan Larabawa sun fika, musamman Yahudawa. Mun koma zallar da'awa ba ita ce ba. Allah ya yi fata-fata da Yahudu a cikin Alkur'ani. Saboda haka zallar ɗan nagada, billahi lazi in baka yi ba kana da matsala, in ji Qur'ani, in ji Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wanda suka bi shi kurum, wa hadha nabiyyu, wanda suka bi wannan annabi kware da gaske, wa hadha nabiyyu, har wannan annabin, Annabi Muhammad, wanda suka bi shi ne, wallazina amanu, Annabi Muhammad shine mafi dacewa da Annabi Ibrahim. Wallazina amanu, wanda suka yi imani da Annabi Muhammad su suka fi dacewa. Yanzu Annabi Ibrahim namu ne. Ma'ana inna aulan nasu bi Ibrahim lallazina tabau, wanda suka bi shi. Wa hadha nabiyyu, wannan Annabi Muhammad shi yafi dacewa da Annabi Ibrahim. Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah da Annabi Muhammad suka fi dacewa da Annabi Ibrahim. Wallahu waliyul mu'minina, Allah shine majibincin lamarin mu'minai. Jama'a, za mu ji ɗabi'ar ɗan adam tana gada, tunda akan Yahuda ake, kuma al'ibratu bi umumin lafazi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da yake ganin daraja ta haife shi shine ɗan jika da kaka da kakanni, to yi ƙoƙari in alhairi kakannin kakannin suka yi kawai a gani a cikin alhairin dumu dumu. In ba haka ba, zallar da awa Yahuda sun fika. Shehu Ibrahim ya kawo labarin wannan sharifi na Kurasana, da wani malami ba ka yi ka a cikin Tabsiratul Anami ba, ya na lima huwa al-imam, bakin malamin ake mutuntawa, shi sharifin ya zo cikin malamin, kai dan kafira, zai ce a tsaya kai, babanka Annabi Muhammadu kakan kakanka kenan, ni kuma na yi koyi da halinsa ne, shi sa ake ganin kamar ni ne dan, ni kuma na yadda babana kakana kakan kakana kafiri ne, kai kuma sai ka ɗauko rigar kakan kakana ta kafirci ta shirme sai kasa, sai ake ma ganin kakana, ni kuma ake mun ganin kakanka. Ba shi kenan ba raba rigima. Wanda ya ba alhairi, wanda aka gan shi da kaya ai shine mai shi, wanda duk ka gan shi da kaya ai shine mai kaya. To shine abin da Alƙur'ani yake faɗa. To yaya Yahudu suke yi yanzu, sun daina ne? Allah ya ce
ودت Ta'ifatun min ahli alkitabi.
Ta'ifatun min ahli kitabi, wasu jama'a daga ahli kitabi yahudu, waddat sun yi buri.
Law yudillunakum.
Ina ma su ɓadda ku, kuma ba gajiya suka yi ba. Dabarar dare daban, ta rana daban, ta sanyi daban, ta zafi daban, ta damuna daban, ta rani daban. Waddat sun yi buri.
Law yudillunakum.
Ina ma a ce sun ɓadda ku, kuma kullum haka suke har yanzu ba su gajiya ba. Sun raba kan musulmai, sai wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza ne. Duk sharrin Yahudawa ne, duk sharrin Yahudawa ne. Kaga an rasa aikin yi yanzu a social media sai debate, sai zage-zage, sai kafirci, sai tura mutane wuta. Wannan sharrin yahudu ne da munafukai. Mun faɗa muna sake faɗa, kuma kai ma kai ta faɗa har bakin ka ya daɗe. Kalar abubuwan nan guda biyu da munafukan annabi tun na farko da Yahudawa, duk wata firak da ya gani ta rigima da ake raba kan mutane, billahi lazi su suke sponsorin ɗinsu, ta inda ka sani da ta inda baka sani ba. Kawai a zo a dinga tura mutane wuta, ana rage wa manzan Allah jama'arsa. Yanzu wanda ya rasu kwanan nan fa ta baba ake ya cika da la ilaha illallah. Wai suna ba su yadda ba, ƙarya ne da la ilaha illallah ba. Su kuma wanda suna cewa wallahi to in dai har la ilaha illallah, to mu ita muke, ita ce sana'a mu. In dai magana la ilaha illallah kuke, dama ita muke so ku zo ai ta zikiri, ai ta la ilaha illallah. Yanzu ba ku so kuke a ce ya cika da la ilaha illallah kalma ɗaya. To ya kuma waɗanda dama aikin in dai ka ji zakirai mutanen Shehu Ibrahim ne. Ka ji yanzu ciniki ake ɗaya ta faɗa, ciniki ba ake ta rigima ɗaya ta faɗa, la ilaha illallah ɗaya ta faɗa. Su kuma ma da yake mutanen wasu ma yan da ke wani yana san bai faɗa ba. Kaji su ma kore shi ke, tunda ya tura mutane a wuta shi ma dole sai ya shiga wutan nan. Kai la ilaha illallah. To idan hakuna ta rigima ɗaya, Allah ji kan malam na Jigawa yana mai dubun kursi. Eh, yana shi shine mai dubun kursi. Wani ce dubu kake, ni miliyan nake. To yanzu ɗaya kuke wannan. Yanzu cikawa da alamun an mutu a kalmar la ilaha illallah, cikar alamar an yi kyakkyawan mutuwa, ka gaya wa ɗan Tijaniya wannan ya zama jamfa a Jos. Ka kai kashin doki binni? Me ya da shi? Allah ta malam. Kalmar la ilaha illallah dai ko kuna so ko ba ku so, mu mun fi ku faɗar da. Kuma mutum yana rasuwa ne akan abin da ya rayu a kai. Ɗaya ce fa yanzu su mutane suna cewa sam cinikin bai faɗa ba, ai wallahi bai faɗa ba. Suna ya faɗa suna an ƙi dan su karata. Duk waɗannan rigingimu wadda ta'ifatun, in ka tsaya iya nan ya ishe karatu. Ta'ifatun har yanzu sun yi buri su ɓadda ku, kuma gashi nan su ba da kuɗi su kaza. In ban da haka mutum yana kalmar la ilaha illallah yana harbe masu la ilaha illallah, mutum yana la ilaha illallah yana zuba masu la ilaha illallah wuta. Allah ya kiyaye, sharrin yahudu ne, Allah ya tsare mu. Wata shigilu man walal Yahuda bi sharrihim wa anfusihim law bi sawarihi dajjaju. Inji Shehu Ibrahim ya ce ya san sharrin Yahudawa. Wata kafi sahabi sharra qaumin alimtahum yakiduna dinal Hashimi bi khufiyati. Allah ya raba mu daga sharrin munafikai da sharrin Yahudawa. Mu dai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, musalli kama kana nabi musalliya. Eh, Allah ya ce
Wa ma yudilluna illa anfusahum.
Babu wanda za su batar sai kawunan su.
Wa ma yash'urun.
Ba su gane ba ne, duk cutar abin kansa zai koma.
Ya ahlal kitab.
Kai masu da'awar littafi, ‘ya'yan kaka da kakanni Yahudawa da kuke da'awar ku ‘ya'yan Allah ne, masoyansa, ku mutanen Annabi Musa ne, ku jikokin Annabi Ibrahim ne. Ya ahli kitabi, har da girmamawa ba, tunda ba kafirai ba ne, suna da sanin su.
Lima takfuruna bi ayati Allah?
Me yasa kuke kafircewa ayoyin Allah da suka zo ta hannun Annabi Muhammadu? Ko shi dan bai zo ta cikin zuri'a ku ba, ma'ana ɓangaren Ishaq.
Wa antum tashhadun.
Kuma kun shaidar wallahi Annabi Muhammadin ne tun kafin ya zo kun san shi, amma yanzu hasada da iyayya da ya bayyana shikenan.
Ya ahlal kitab.
Ka ji fa Allah shi yasa a nan idan kana da dabara, musamman mu da muke arewacin Najeriya, musamman mu da muke jihar Kano, garin malamai, garin shehannai, Garin sharifai, garin bayin Allah. Duk abin da ka fito da shi na baiwa, kafin ka yi an yi wani, kafin ka zo gurin an yi dubinka misaluka alfin. To yanda za ka shagalta da aikin da kake yi kawai, kar ka tsaya zagin wasu mutane, ballantana a ce kana zagin manya. A'a, ka ci gaba da aikinka. Alƙur'ani da ya kawo Annabi Muhammadu, Annabi Muhammad daga baya ya zo. Akwai Yahudawa, akwai Nasara waɗanda sun riga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa. To sai Alƙur'ani nuna mana tsakaninmu da Annabi Musa sai girmamawa, sai jinjina, annabinmu ne. Amma da ya zo, tunda Annabi Muhammadu ya zo, Annabi ya lankwame annabawa duka. Ba ma zagin annabawa, ba ma sukan su, mu musu la nufarriqu baina ahadin min rusuli. To haka idan mutum ya zo daga bayan baya, Allah ya bashi wata baiwa, yanda usulubin addini ya zo haka ya kamata ka yi tsakaninka da magabata. Allah ya saka musu alheri, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, kana neman albarkarsu. Amma baka ce wai waɗanda suka yi wani abun sai sun zo sun bi ka, to ka ɗauko ta yadda alaba ganmu ba yadda za su bi ka, saboda an riga ba su. Walan taraba ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Wani gurin ka ji Allah yana cewa wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblataka, ba za su bi ba. To ka girmama abin da Yahudawa suka zo da shi, abin da Nasara suka zo da shi, abin da ya yi daidai da rayuwar Annabi Musa da Annabi Isa, kuma Annabi ya sa masa stamfi, shi kenan. Mu muna son Annabi Isa, muna son Annabi Musa, muna son duk annabawa, amma Annabi Muhammadu ne jagoran mu, duk da yake shi ya zo daga ƙarshe. Ina fata an gane. Yasa ga Allah yana koya mana ya ahlal kitabi, ya malamai, kaga ba da Yahudawa ke, ya malamai, ya ƴaƴan malamai, mun gode. Lima, to in haka ne, tunda kun karanta, me yasa talbisuna al-haqqa bil batil?
تلبسون الحق بالباطل.
Me yasa kuke cuwa-cuwa a cikin nagada? A yanzu zaka iya ganin wannan shi ma Qur'ani zai haska ma. In dan malami ya zo, ko dan shehi, ko dan sadatu, ko dan waye ya zo da abin da yake barna ce, ya cuɗanya shi da gaskiya, tambaye shi, ba haka babanka yake ba, ba haka kakanka yake ba, ba haka magabata suka yi ba. Yanzu ka ɗauko tashawushi ne, ka cuɗanya, ka rikita, ka yi kwaɗo a kai, kana so a ce ma a'a, ka ce babanka aka raga, ƙarya kake, ba rage babanka ba. Talbisuna al-haqqa bil batil.
وتكتمون الحق.
Kuna ɓoye gaskiya in ta bayyana, ko a gurin waye, in ba gurin ku aka zo ba. Ba sharin Yahuda ba ne? To a kiyaye wannan.
وأنتم تعلمون.
Kuma wallahi kun san gaskiya ce, wallahi kun san gaskiya Annabi Muhammad yake. Wallahi tallahi, da yawa da waɗanda suka gaji alkhairi na malinta, in sun ga irin wannan alkhairin a wani gurin, wallahi sun san alkhairi ne, wallahi sun san alkhairi ne. Suna sane. Ana fata an fahimci wannan. Yawa, kiyaye wannan. Shi Alqur'ani fa ba fa jiya ba ne, kuma ba shekaran jiya ba ne, kuma shekaran jiyan ne, kuma jiya ne, kuma yau ne, kuma gobe ne. Har kai dan mani da mutane ɗaya Alqur'ani yake magana, da duk duniya yake magana, kuma da duk zamani yake magana, da jujjuyawa. Ina fata fahimci wannan. Ehe.
وقالت طائفة من أهل الكتاب.
Wasu daga cikin Yahudawa, saboda dabarunsu, sai suka rabu gida biyu, suka ce bari mu yanke waɗannan, ku je cikin waɗancan ɗin, ku ce kun yadda, sai sun yi sakankance da ku gaba ɗaya, suna ta murna. Daga ƙarshe ku zuƙo mana a sararansu, in kun yi imani kamar da sabo da magariba zai ku fita. Kaga antifati kenan. Duk wannan dabaru da kake gani a turo mutane cikin wasu kamar sun yadda, sai sun gama ɗiban sirrori. Don an san wannan. Ina Ɗahiru mai gari da ya shiga yan baila. Eh, mutumin Azare ne fa, almajirin Mala Adamu Azare, ya je yi rigima da shi, ya rigima da shehinsa akan wani abu. Mu mun san me, mu mun san ko me. Ya zo nan ya ce ya yi tawaye ga Adamu Azare. Ya zo gurin Shehu Matijani, Shehu Matijani ya ce to me zan maka tunda ka yi rigima da wancan, ai duk tafiyar ɗaya ce. Daga nan sai game da tsohon alkali kawai da ke shi, ce kai kaga ka iya.
Kawai.
Shikenan aka haɗa shi da alaƙaƙai. Daga nan ya ci gaba da bincike akan harkar ɗariƙa da faila, daga nan har Senegal.
Ya je ya shiga cikin gidan shehu, ya gama ganin komai da komai. Daga nan ya tafi gurin mutanen Mauritania fan masu karewa na Shehu, ya haɗa ƙaton littafi sunansa Shehu Ibrahim Sangali, ya kawo abubuwa na barna a ciki, kuma amma ya ɗebo kuma tarihi jinu, ya faɗa abubuwan da kwata-kwata ma cikin littafin yan tijjaniyan masanin Shehu Ibrahim. In kana neman gaskiya ma sai ka duba wannan littafin. Su wanda suka sashi aiki ma suka ce wannan ƙarya yake, almajirin Shehu ne, so yake tallansa ta cikin a cikin aikin ka bai yiwu ba. Kuma littafin aka wawashe shi, sunan littafin a Shehu Ibrahim Az-Zangali. Wato ala ayi halin dai shi maki bai hude ko munafiki yakan iya shiga cikin ka, munafikinka tabarmarka. To abin da suka ce kenan. Kaga duk dabarar da zaka yi, Qur'ani fa ya gaya mana, ba wata dabarar da zaka wanda Qur'ani bai kawo. Sai ga shi ko da yake an masa ar-radd bil hadisi wal Qur'an, an masa raddi. Yawa kai irin waɗannan abubuwa. Wa qala ta'ifatun min ahli kitabi, wasu sun faɗa daga ahli kitabi suka ce da ƴan uwansu, aminu billazi unzila ala allazina amanu, kuma ku ce kun yi imani da alqur'ani, ku je ku musulunta, ku je cikin su ku ce kun zo kun musulunta, ku ce kun yi imani. Wajahan nahar da safe,
واكفروا آخره.
Da yamma ku kafirci. Ba ana nufin a rana ɗaya ba wannan, ana ba wai a rana ɗaya mutum ce ya zo ya musulunta ba da yamma ya ce mutum ya shigo ciki ya yi bararraji, ya san komai a tunaninsa yana ganin zai ruguza musulunci. To duk muna ganin irin wannan. In ba haka ba ya za ka samu ɗan faila almajirin Shehu Ibrahim wanda in za ka karɓi ɗariƙa sai an ce ma sallah biyar a kullum kuma a jam'i, karatun Ƙur'ani alal aƙalli izifi 2 kullum, mutunta iyaye, kyakkyawan mu'amala, neman ilimi, neman na kai, a ce ka ga wai batijjane ne zai ce ya daina sallah, yana shan giya, yana waya. Ƙarya ne. Wakawaro akhirahu ne, da sisa ce, da hila ce, mun gan ku, ƙarya kuke. A ƙwarai da gaske, ai dukan namu ko ina taɓa ake. Yawa kai kai ta mutum da awa da wani ce yana ɓarna, a'a, wakfuru akhirahu ne. So kuke a ce ku ƴan failan ne, ku rataye Shehu, kaga ai zaka yadda an rataye Shehu, ga carbi bagazar bagazar, ga waye. Eh, a to ba gaskiya ba ne. Yahudawa sun riga ku inda wannan dabara ce a shiga cikin mutane, a shiga cikin mutane. A Yahudawa sun riga ku, Yahudawa sun riga ku da irin wannan.
لعلهم يرجعون.
Abin da yasa muka ce ku shiga cikin su, ku ce ku yadda, za ku yi zabarin wasu. Akwai zabari kuma haka yi in ka saba da mutum ya zama wata sai ya zama babban halifa a ciki. Kaga mutum ya fito ya ce shi ɗin nan ɗan ɗariƙar Tijaniya ne, ya yi ta, ya santa, har azkarun nan ya yi, shi kansa ma mai matsayin Allah. To in dai kai a haka ka karanta da baka san Allah ba, ai wanda ya san Allah ba ya magana. Wannan da ya rasu, wannan wanda ya bambamo abubuwan nan, wanda ya bambamo abubuwan nan, ai ya ce shi ma ɗan ɗariƙar kaza. Akwai ire-iren sa ga sun ce su ai sun yi ta. To wa kuburu akirahu ne, mun gan ku a Qur'ani. Dan ka je ka je kaza kaza ka fita da ƙarshe, kai ba hujja ba ne. Mun gan ka shine la'allahum yarji'una, dan su musulman a farauto su. Dan Allah kalla alqur'ani da ilimin sa, ta kalla alqur'ani da ilimin alqur'ani. Saboda haka dan kaga mutum ya zo ya yarda da kai kaza kaza kaza, a ba farkon ba ƙarshen nawa haka haka. Akwai wanda almajirin Shehu Malam Atiku ne, wani ma da ƙarshe kirista ya zama, sai da ya zo gidan Shehu Atiku ya zama duk abin da zai zama. Ba zan faɗi ma sunansa ba, amma dai akwai L a farkon sunansa, akwai L a farkon sunansa. An gane ko? To irin waɗannan abubuwa ai mun san su. Me za ka gaya wa wanda ya san Ƙur'ani dan ka zo ka ce ka yarda? Sai a ƙarshe ai dan su yi farauta ne.
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم.
Kuma haka zai gaya ‘yan Yahuda, in kun shiga cikin musulmai duk hujjojin da za ku ji, ko ma me za a karanta muku na hujjoji, wala tu'minu, har ku yadda ku yi imani, illa liman tabi'a dinakum, sai wanda ya zama ba Yahudi. Kaga walan tara za an kal yahudu walan nasara. Shi yasa da yawa wanda ya sha tafi karfinsa daga bunuwa baya son gaskiya a gurin kowa sai iya abin da ya gada. To kar ka tsaya fi ga kare ciyawa, kar ka tsaya da haɗa kare ciyawa, ka yi aikinka.
قل إن الهدى هدى الله.
A ce to ai gaya musu ya Rasulullahi, huda shiriya shiriya Allah ce.
أن يؤتى أحد مثل ما
Ba wani abu kuke kiyayya ba, ba wani abu kuke wa hassada ba, an yi uta a hadin misala ma utitum. Kun ga irin abin da kuka ci na arzikin malinta da annabta, yau ga ta a gidan wani. Wannan kuke wa kiyayya, kada a lasa kamar yadda kuke lasa, kada a girmama sabo kamar yadda ake girmama ku. Mun gane ku. Dan Allah, Qur'ani bai gaya ma yau ba. Da yawa waɗanda za su kiyayya da malamai masu tashe ba wani abu suke wa kiyayya ba, wannan girmamawar da ake wa gidansu kar a yi wa gidan wani. To Allah da ya ce wa tilkal ayyamu nudawulaha bainan nasu, kare yana shari'a hankali shine an yi uta kawai dai an bayar, an baiwa ahadun wani wai mazala kenan, mithla ma utitum, irin abin da aka baku. To ba a yi aka yi muku ku da ku su waye kafin ku zama Yahudawan? Da su waye ku? Da su waye, su waye, su waye? Na'am, ma utitum.
أو يحاجوكم عند ربكم.
Kuma kuna tsoron kada ya fi ku ƙarfi a gurin Allah ya ƙure ku, kuma ya ƙure ku, domin abin da yake cikin littafin ku na gaskiya ya bayyana zuwansa. Ƙul, to ga ya musu ya Rasulullahi, billahi allazi ba za a basa ba, inda duk gaskiya take sai ta kai.
إن الفضل بيد الله.
Falala ba ta ku bace. Saboda haka raba falalar malamai, shehanta, kaza kaza kaza, ba ta hannun kowa. Walal fadlu inda Allah, walal khairu inda Allah, la inda hasidin ya mutu bi gaizi man yuzu ila al abad. Gashi nan inji Allah. Da Allah kuna jin Qur'anin nan ku kamar yadda nake ji? Kaga fa halayya ce kur wannan, ni ba na son gawa ne, ni ba na son gawa ne, ni ba za a yi ba. Ai in ba gidan su wani da wani da wani da wani ba, duk wanda zai zo in ba kai. Qul innal fadla bi yadillahi. Haka annabin ya ta fama, sayyidul wujud inda kake so ka danganta kanka da shi, to shi ma haka ya ta fama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswa.
يؤتيه من يشاء.
Falalar Allah yana ba da ita ga wanda ya so.
والله واسع عليم.
Allah mai faɗi ne, shine karatun. Alimun, masani ne. Falalar Allah mai faɗi ce. Karka taƙaitawa Allah falalarsa. Ahir, kar ka taƙaita Allah falalarsa. Karka kuskura ka taƙaitawa Allah falalarsa. Falalar Allah mai faɗi ce.
يختص برحمته من يشاء.
Yana keɓance wanda ya so da rahamarsa, annabin ya so, Muhammadin, wanda kuke ganin za ku yi tabbata cikin lamarinsa, ƙarya kuke, ƙarya ku ta ci ƙarya. To haka duk wanda ya ɗosano hasken sayyidul wujudi ba za ka yi taɗe shi ba. Wa man rama idfa'an li nuri ilahina aballahu an yudfi ragama ida'i sa urjimu bil mahib balala anufa man yara shirka wata salisa ahli ilahi. Su shehun ya suka yi, su Shehu Tijani ya aka yi, haka hattan ya kasassu bi rahmati mai yasha.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ma abocin falala ne mai girma.
ومن أهل الكتاب.
Adalcin Qur'ani, kar ka tsani Yahudawa duka, kar ka tsani Nasara duka, kar ka tsani ƴaƴan bayin Allah duka. Akwai na kirki wallahi a cikin su, sun san gaskiya, suna son gaskiya, suna goya wa gaskiya baya. Allah bai jefa musu wannan mugun hasadar ba. Shi ma hukuncin tun daga saman har ƙasa, kamar yadda wancan yake. To wannan kuma waɗanda suke da son gaskiya, ai duk muna ganin su. Yanzu ka tambayan a cikin ƴaƴan sadatu su waye su waye, wala dai sai lissafa ma wanda na sani. Su kullum zai suke su ga abin ya ci gaba dan zatin Allah, ko ma a ina cikin ya bayyana su farin ciki suke. Ai mun san su. To ka jin ji Allah, wannan magana muke da Alqur'ani a karan kuma wallahi kar ka zamana akwai tafsiri a nan, wallahi babu. Kai mai ji, zalika fadlullahi din ne. Na'am. Wa min ahlil kitabi, wallahi akwai daga cikin ahlil kitabi wanda sun gaji littafi, Yahuda da Nasara, man inta man wa wanda in ka amince masa da ɗarin da naira biliyan trillions ka bashi amana, ba zai ce ya ci bilis ba. Amma waɗanda suka ja tafi ƙarfin su, su in suka ci kuɗin mutane ta suke cewa laisa alaina fil ummi na sabilun. In dai ɗan gama gari ne, ɗan bayi ne, ɗan muride ne, ba komai ci. A wannan jerin Yahudawa ne, in an sake kawo mai sai su karɓa.
Sai su karɓa su danne su ce ai albarka almajiranci ce, duk wanda ma kuka cuta a lahira ba abin da za a yi. To har yanzu fa akwai haka. Har yanzu akwai waɗanda in kuɗinka suka biyo ta hannun su, wala ba su baka ba. Sun cinye, ai su suna da garanti. To amma a cikin su akwai man in ta'amanhu, ko wanda in ka amince masa bikin ɗarin da naira trillions, ma'ana kin ɗarin maɗuɗin dukiya kawai. Eh.
Yu'addihi
Wallahi sai ya dawo shi ya baka. Shi na gaskiya ne, gaskiya ya sani, ita yake bi.
Wa minhum man ta'ammanuhu dinarin.
Akwai ku daga cikin su wanda suna gani kwandala in ta shiga tsakaninka da shi, kwandala,
La la yu'addihi ilayhi.
Wala ba zai baka ba, wallahi ba zai baka ba, illa ma dumta. Wallahi sai ka ce za ka kai shi EFCC wani, wallahi sai ka kai shi police station, illa ma dumta alaihi qa'iman. Sai ka tsaya da naci, sallama yau gobe da daddare da safe baya nan, a buga waya kulle, ka zo ƙofar gidan ka jira ya fito da asuba, ni ne ka zo da yan sanda qa'ima. Kai ka ji Qur'ani algaba ta malam. Jama'a kuna ji kuwa? Kowa yanzu ne da sun cinye kuɗin mutum shikenan. Kai kana gari da ka zo wani caɓe ma kai muridi ne, wata falala ka zo nema nan kuwa kuɗin ka aka cinye, kuɗin ka aka cinye, an hana ka.
Zalika Bi annahum qalu laysa
Me yasa haka? Da annahum su qalu sun ce laysa alaina fil ummiyina sabilun. In dai muridi ne mabiyi, babanka muridi, kai muridi, ƴaƴanka muridai, waye waye, kai mabiyi ne, dan mun ci kuɗin ka bale muka ci. Haka Yahudawa suke. In dai kai ba Yahude ba ne, in sun ci kuɗin ka suna ganin sun ci banza, saboda ai su ƴaƴan Allah ne, su ƴaƴan annabawa ne. Laysa alaina fil ummiyina sabilun. Ummi a nan mabiyi wanda ba kowan kowa ba, wanda ake ganin farala ba ta zo a hannunsa ba. To ai ba wani sabilu, ba wani kamun azaba in mun ci kuɗin ka mun ci nanin. An gane ai.
Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun.
Kuma wallahi ƙarya suke yi. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba, suna faɗa ƙarya na hukuncin son zuciyarsu ne, ƙarya suke. Bal antum basharun mimman khalaqa. Falala Allah ga ta nan mu rufa a guje, wanda ya ɗauki kofi nasa ne.
Bala man
Wa hum ya'lamuna, suna sane. Bala, tsaya ka ji, shine bala, tsaya ka ji.
Man awfa bi ahdihi
Wanda ya cika alƙawarin Allah, ya ji tsoron Allah,
wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin.
Allah masu tsoron Allah yake so kur. Ka ji tsoron Allah. Inna ma yakhsha Allah min ibadil ulama. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Da tsoron Allah ake kaiwa duk inda aka kai. In ka ga gaskiya ka bi ta, ka ji tsoron Allah, za ka yanda ya kai. Amma ba ka fake da sunan ka gaji malinta ko ka gaji annabta, kamar wannan da ya shahuda ne asali. Yanzu namu ne yanzu mu kar mu ci mun gaji malinta, mun gaji kaza, za mu ci kuɗin banza na mutane. A tara mutane yiwu a ce da wannan siyasa duk nawa mu ne nan, a ba da kuɗi sai a riƙe duk da kowa ke nan. Karatun da yanzu a tara mutane yiwu taron mu ne yanzu ne, kun mu ne, duk namu ne. In an zo taron shugaban ƙasa za mu sa duk a jefa mun ƙuri'a. In gwamna ne a ce duk jama'an mu ne nan, kuma ƙarya suke, ƙarya suke. Farauta ce, wasan kwaikwayo ne, wasan kwaikwayo ne. Eh, Allah la yarkayu wa hum ya'lamun. Bala man awwa bi ahdi wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Ka ji karatun Qur'ani ko? Jiya ne fa yau ne. Gobe ma in ta fito akwai a ciki. Gobe ma a tara gwamna jama'a, ana taro a je a samu wasu delegate, a je mun zauna, mu ne da kaza, mu ne da kaza, karbuwa karbuwa, tara ina suka sa ku je can Allah ya mana magani. Ta waƙar ɗan maraya. Allah ne magani mai kishiyar nan ko? Tinkan sinkan ta tafi gurin boka. Ya ce ai dama ka ke zo, boka ya zana ƙasarsa ɗan. Ya ce kishi ya ce a ruwa ne aka zuba, ki kawo karaunat guda 5, turmin alawaye guda 5, jan kaji guda 5. Boka ya handame, boka ya tattare. Daga ƙarshe sai ya cinye, je ki Allah ya mana magani, zai kwanciyarsa. Eh, Allah ji kan da ɗan mara, ɗan garinku ne, makocinku Jos. Duk ya lissafa irin wannan. Ya ma ya ke uwar gida, ina mai gargaɗi abin da dai haƙuri bai baki ba, to rashin haƙuri Bai baki shi. Wai sai dare yayi a baki karauni, je ki ɗauki cikin yara ku kan. Wai wasu kayan ma sun mokaɗe, wasu ma sun waye. Daga nan sai ganta tinƙi tinƙi sai kawo magana gidan boka. Shi kuma yana ganin ta ya ce ai da ganin ki daman ƙasa ta gaya min za ki zo. Da kuma ƴar koren boka ce ta je ta gaya masa. Ta kawo masa kaza da kaza a cikin ruwa aka zuba miki, yanzu ka kawo kaza kaza. Boka ya tattare, boka ya handame. To dai gama handamewa ya zara bakin zaren. Da boka ya zara bakin zaren ya je ki can Allah ya mana magani, shi dai ba abin da zai. To yanzu irin waɗannan malaman su ne yanzu sun samu shugaban ƙasa, tara masa kaza, tara masa jama'a, duk namu ne nan duk da sun zare bakin zaren ko jihar ƙuri'a ba su je ba. Ko gurin akwatin ƙuri'a wallahi ba ba. To ai sun karɓi, in ka ba da ce Allah ne ya kaddara, ai wanda Allah ya sai su daure ka da Allah, wanda kuma ya ce shi kuma wannan na akum minal mu'minina ne, sai su koma to ai kuma Allah ya mu duk wanda Allah ya baiwa namu ne, mu ba ma ja da Allah. Kaji da can ba kaja kaji karatun ka nan, kaji karatun ka nan. Hum ya'lamuna bala man awfa bi hadi wattaqa wa inna Allaha bil muttaqin.
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا.
Ne wanda suke juya alqur'ani da hadisai su malkaɗa su su sayarwar masu buƙata. Ka san malami ya cika malami, iya buƙatar ka iya nasinka. Ina gaya maka wannan. In malami ya cika sharri a karin wallahu da sanadin hadisi da da'ifancinsa da wane ne da yaya aka fassara aya, iya kuɗinka iya shagalinka. Duk da ɓargaza da zai juya ta. Yanzu kwanan ba ɗan Bello ya tono wasu abubuwa ba, da gaske yake da gangan yake, oho dai ɗan Bello. Tunda in ma kayi farin ciki wani gurin sai juya wani gurin. Yawwa, in kana tsammanin kana murna an taɓa fari, to zai taɓo baƙin. In kana ganin gaba zai sai ya dawo yamma. To saboda haka a nan Allah ya ce innal ladzina yashtaruna bi ahdillahi, waɗanda aka yarda da su a Allah da manzan Allah a hadisi da alqur'ani, suke sayan wa aimanihim da rantsaran tsaye uwa samanan kalilan dan abu kaɗan su juya ayar qur'ani da hadisi. Ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, waɗannan rabon su suka ci na duniya, a lahira ba su da rabo ko sili. Na'am.
ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة
Allah ba zai musu zancen rahama ba, ba zai musu duban rahama ba a ranar kiyama, ba zai tsarkake su ba kuma.
ولهم عذاب أليم.
Azaba mai zafi ta tabbata gare su. Bari ka ji, wa inna minhum, akwai daga cikin Yahudawa da mugayen malaman zamanin manzo Allah,
لفريقا يلوون ألسنتهم
akwai wasu ɓangare daga cikin su suna iya juya harshen su da duk yanda suka so su gaya ma Allah ya ce annabi ya ce. Duk juyawa komai da ifancin abun suka ɗauka suka buga masa stamfi, shikenan sai su shiga cikin su kasuwa da shi. Kuma duk ingancin hadisin ko aya in ba ta daidai da ra'ayinsu ba, wallahi za su juya su ce ba haka aka fasara ba. To da waken ba yanzu ba. Yalwuna alsinatahum, suna juya harshen su, su juya shi yanda suka so, bil kitabi da alqur'ani ko hadisin annabi. Jama'a ku cire magana Yahuda ku da yau. Bil kitabi litasabuhu min alkitabi, dan ku tsammanin Allah haka ya faɗa, dan ku tsammanin haka annabin ya faɗa. Allah ya ce ƙarya kuke, wa ma huwa min alkitabi, wannan ra'ayinku ne ba ra'ayin Allah ba, ba ra'ayin alqur'ani ba, ba ra'ayin at-taura ban in Yahudawa ne, ba ra'ayin injila ban nasara ne, ba ra'ayin alqur'ani ba ne, ba ra'ayin hadisi ba ne. In mutum daga cikin al'umma malalla yake.
ويقولون هو من عند الله
Su ce wannan abin daga Allah yake.
وما هو من عند الله.
Sam! Ƙarya suke, ba daga Allah yake ba.
ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Suna faɗa wa Allah ƙarya bayan su sun san ƙarya suke. Allah ya ji kan wani malami ya rasu, shi ma a wata ɗa'ifa can yake, ya shiga ya yi ƙarya, ya yi ƙarya. A wani game da shi, ya aka yi kamar haka, ya ce tuwo. Billahi da aka yi gaya masa, ya ce yanzu malam da iliminka da komai ka shiga gidan rediyo, kuma ni na san wannan malamin da ya fi tuwon, kuma zan faɗa ba, ya rasu. Aka ce yanzu da saninka ka juya wannan abin, me yasa haka? Ya ce tuwo. Eh, a kwala haka ya faɗa, ya ce tuwo, to mota, gida, shuhura, ɗaukaka, duk dai ƙarshe kuɗi.
Shikenan, ai ta kariya. To za mu kwana nan. Karatun namu yau ya fito da abubuwa ne. Mun ce lokaci ma da yawa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.